A baya mun sha yin fatawa dangane da halatta mutum ya riƙe karatun Alkur'ani a cikin kiyamul layli. To sai dai fatawar muna ba ta faɗin da bai kamata a ce mun ba ta ba. Ya halatta idan zan yi kiyamul layli a matsayina na liman ban har da ce Alkur'ani ba, in buɗe Alkur'ani ina karantawa. Ya halatta idan ina yin sallah li kadai a kiyamul laili ban haddace Alkur'ani ba, in buɗe Alkur'ani ina karantawa. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummuna Aisha, Allah ta kare da a gare ta, akwai bawanta da yake mata sallah ta qiyamul layli, ke yake mata limanci, bai haddace Alqur'ani ba, sai ta bashi ta ce ya riƙa duba yana karantawa. To amma ma mu fa waɗanda suke bin liman, ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba?
Na'am.
A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin mamu ya buɗe Qur'ani, don ya ci karo da shi. Don wancan ana magana akan liman ne. Ummu na Aisha ba ita ta riƙe Qur'anin ba, bashi sai tace buɗe ka karanta tunda baka haddace ba. Ban ji ba. Ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayinsa na liman, mamu din da ke bayansa wanda za su yi masa gyara ba su haddace Alqur'ani ba, to sai suka riƙe dan saboda idan ya bata su tayar da shi. Dole ne sai an tayar da shi. To a baya mun sha yin fatawa dangane da halaccin mutum ya riƙe karatun Alkur'ani a cikin kiyamul layli. To sai dai fatawar muna ba ta faɗin da bai kamata a ce mun ba ta ba. Ya halatta idan zan yi kiyamul layli a matsayina na liman ban har da ce Alkur'ani ba, in buɗe Alkur'ani ina karantawa. Ya halatta idan ina yin sallah li kadai a kiyamul layli ban haddace Alkur'ani ba, in buɗe Alkur'ani ina karantawa. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummuna Aisha, Allah ta kare da a gare ta, akwai bawanta da yake mata sallah ta qiyamul layli, ke yake mata limanci, bai haddace Alqur'ani ba, sai ta bashi ta ce ya riƙa duba yana karantawa. To amma ma mu fa waɗanda suke bin liman, ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba?
Na'am.
A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin ma.